Wallahi kunya shugaban ƙasa nake ji, tuni da na kashe APC a
Dukkan zaɓuɓɓukan da aka yi, mu 'ya'yan APC ne, halattattun 'ya'yanta, kuma muna son ta, kuma muna tare da ita. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa ni karan kaina ba mu tare da kujerar Daura Sandamu Mai'adua. Duk wanda aka ƙwace aka ba bani ba za mu ba.
Dan komai ba, saboda irin rashin adalci da cin fuska da cin mutunci da aka wa talakawan wannan mazaɓa tamu, domin ba Fatihu aka wa cin fuska ba, wallahi mu aka wa cin fuska.
Kunyar shugaban ƙasa nake ji, da tuni na ruguza jam'iyyar APC a shiyyar Daura, in ji Honorable Fatuhu Muhammad Daura. Honorable Fatuhu Muhammad Daura ya faɗi haka ne lokacin da yake gabatar da jawabi kan magoya bayansa a wani taron gangami na magoya bayansa da ke ƙananan hukumomin Daura, Sandamu, Mai'adua da yake wakilta a zauren Majalisar Tarayya da ke Abuja a cikin babban ɗakin taro na Daura Motel a ranar 25 ga watan 7 na shekarar 2022. Ɗan majalisar tarayyar ya bayyana cewa yana da hanyar da zai saka ma kansa a Daura da sauran magoya bayansa, amma kunya da jin nauyin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta sa ba zai aikata hakan ba, tare da shan alwashin cewa kowace jam'iyya ya koma zai ci zaɓensa.
Kuma abin da nake so ku sani, na rantse da Allah, bayan zaɓen nan da aka gama, duk abin da ya kama kan doka mun bi, mun bi. Ga Shehu Audu nan, tare da shi muka yi komi, kuma na san doka, na san komi. Su ma kansu sun sani an yi ba daidai ba, amma saboda biyan bukatun mutum ɗaya, biyu, uku suke ga sun isa. To wallahi ba su isa ba, saboda ni kallo ma ba su ishe ni ba. Zan gaya muku abu ɗaya duniya ta sani: wallahi kunya shugaban ƙasa nake ji, tuni da na kashe APC a Daura. Saboda ranar da na zo, kun ga wayannan dattawan da kuke gani, da file ina na zo, na riga na rubuta takarda zan yi resigning. Su suka hana ni. Ga su nan, duk ga su nan. Suka ce ka yi haƙuri, kar ka duba abin da suka yi, ba kai suka wa ba, kansu suka wa. In na ga dama zan sa resignation na gama, ko jam'iyya APGA na kawo a Daura, zan ci kujerata, zan ci kujerata cikin ruwan sanyi, kafin ƙarfe 12 na buge na wuce. Amma ba wai kwaɗayin mulkin ke damuna ba, ba su da hankali, jahilai ne. Duniya ta riga ta yi gaba, an bar mu baya. Tun da ake tarihin Daura babu dan majalisar da ya samu abin da ake kira second opportunity. Na je majalisa sau ɗaya, ga abin da ne in na koma list ban samu principal officer ba, zan samu kwamiti mai kwari. Wa ya ci gaba? Gida fatu ke so ki, riga nake so in so, aure nake so yi, eh, me nake nema? Ni dai tun da wanda ya san tarihin mu ni cikin arziki na tayi, ban san talauci, ban san tsiya ba, ban san sata ba, ban san cin amana ba, ban san ƙarya ba, ban san yahudanci ban gada ba, ban gada ba, kuma ba zan yi ba, kuma duk jini na ba zan yi ba in dai jini na ne, ka gane? So abin da nake so ku fahimta, ina tsaka mai wuya. Me tsaka mai wuya? Nan dama gata, nan hagun gata, kuma kowa a duniya mafitar shi yake nema. Da ƙuriciyata, kai, ba ni so kuna magana, saurara. Da ƙuriciyata ina so in yi gaba. Babu jam'iyyar da ban zauna da su ba muka tattauna. Ni dan siyasa ne, siyasa na karanta, digiri ɗinta ne, kuma ba wai sai na yi ba. Ina ji third class gare ni, amma na sanya aka yi na ƙwace shi. Kuma ko first class gare ka, mu zauna da kai theoretically, idan pol science ne, kafin minti 2 sai na maida ka sakare.
Da yake gabatar da nashi jawabin, Honorable Shehu Audu Daura, wanda ya takarar shugabancin ƙaramar hukumar Daura a zaɓen da ya gabata, ya ce suna nan daram dam tare da Honorable Fatuhu Muhammad Daura, kuma ba za su lamunci rashin adalcin da aka yi musu ba har sai an yi abin da yake shine daidai. Da yake gabatar da irin nasarorin da Honorable Fatuhu Muhammad ya samu a cikin shekarunsa 3 a majalisar tarayya, Alhaji Ali Haruna, mataimaki na musamman ga Fatuhu, ya bayyana Honorable Fatuhu ya gina ajujuwan karatun firamare da na sakandare sama da guda 100 a mazaɓun da yake wakilta, tare da manyan ayyukan ci gaba na raya ƙasa da ya shimfiɗa domin bunƙasa rayuwar al'ummar da yake wakilta.
Nasarori da dama wanda aka samu a wannan mazaɓa, wanda kuma wasu da yawa daga cikinsu suna nan tafe, wasu kuma ana kan yi. To, kamar yadda kuka sani, wannan Fatu Muhammad ya yi alkawalin cewa dukkanin abin da aka bashi daga majalisa, to zai dawo muku da shi nan constituency, kuma duk abin da kuka gaya mishi a nan zai ɗauka ya kai. Misali, mun taɓa yin irin wannan taron a nan, wanda da yawa daga cikin al'umma, jama'a da Allah saurara, wasu da yawa daga cikin al'ummar mu sun ba da wasu ƙorafe-ƙorafe da wasu koke-koke, wanda kuma ku al'umma shaida ne, Honorable Fatu ya tashi a majalisa ya kawo ko kuma ya isar da waɗannan sakonkunan namu. Abin da ya shafi aikace-aikace wanda suke kan nauyin ɗan majalisa da ma wanda ba sa kan shi, ku al'umma shaida ne, Honorable Fatu ya yi. Domin kowa ya sani, aikin ɗan majalisa shine yin doka, kasafi da kuma kare kasafin, da kuma bin diddigi kasafin da aka yi a tabbatar da cewa an kai shi inda aka kai. To, bayan wannan, muna alfahari cewa lallai kamar yadda Honorable Shehu Audu ya tashi ya yi bayani, shugabanni da manya-manyan jagororin jam'iyyar APC sun yi jinjina akan wasu aikace-aikace da shi Honorable Fatu ya yi. To, muna so ku shaida mu abubuwa da suka shafi musamman ilimi, gina.
Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu akwai shugaban ƙaramar hukumar Daura, Honorable Bala Musa, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Daura, Alhaji Sani Altine, tsohon ɗan majalisar jiha, Honorable Kabir Ado, Malam Tasi Shehun Tilawa da sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.